Na wuni kawu.
Ke. Ai kin san ne miki kashedi akan zuwan wannan yaron da yake gurin ki ko? Ko ban yi miki ba?
Kai.
To shine saboda baki san darajar mutane, baki san mutuncin iyayenki ba. Kin raina mu? Mu ba iyayenki ba ne? Har mu miki magana ki tsallake ki ƙetare? To bari in kuma yi miki kashedi ki ji ni da kunnenki. Idan ya kuskure ya ƙara zuwa nan gidan da sunan ya zo wajen ki zance, da abin da ne masa ki kika ja masa. Kin ji abin da na gaya miki? Idan wai ku 'yan zamani ne to bari in gaya miki, ni ɗin nan dattijan biri ne wanda ba tsoron aikata abin kunya a garin nan, ni ɗin nan da kika gani ni kalla. Ehe. Kin ji ni ko?
So na da zuwan ta ƙarfe ta da duka. Baka ji da na tsane ta ba kamar in kashe ta. Saboda yarinya duk ta hana mu jin daɗin arzikin da ubanta mahaifinta ya ban maka.
Banni da ita akwai abin da na tana mata.
Kauna ne, wayo duniya. Ki haƙuri da ƴaƴan duniya. Mai alƙawari in ya cika zai gama lafiya. Mu guje wa sharrin duniya.
Hello Abdullah. Na'am? Kana ina? Don Allah duk inda kake ka zo gida yanzu ka same ni. Lafiya ƙalau. Wallahi na gaji da abin da kawu yake min ne, kawai ka zo kowace ce wace a yi ta ƙare.
Lalatacciya mutuniyar banza, ni za ki rashin mutunci? To idan in junanki kafiya da naci, ni kuma rashin mutunci da ta rashin tausayi, ni ma nawa ne. Eh?
Lafiya? Menene?
Kawu kalla ne yana ke.
Duka? Kun ya kama ke da keki?
Kuma ya ƙwace min wayata wai ba zai ban ba har abada.
Wai, ya ƙwace miki waya? To ai kuma abin da ba zai yiwu ba ne wallahi. Ya za a yi wani ya yi bajinta ya yi abin kirki, ya yi abin da shi ba zai taɓa iya yi ba har rayuwarsa ta ƙare ya koma ga Ubangijinsa, shine zai saka hannunsa ya ƙwace miki da rashin imani da rashin tausayi. To wallahi sai ya dawo da wayar nan. Ni abin da kalla yake mun wallahi ya ishe ni wallahi a cikin gidan nan.
Kuma wallahi Umman ya ce Farida zai ba, wallahi an taɓa bala'i a gidan nan Allah.
Ki kwantar da hankalinki dan Allah ki yi haƙuri. Ba ana son kike kukan nan. Kin ga yanzu duk inda Alhaji yake na tabbatar yana kan hanyar zuwa gida. Ki bari Alhaji ya zo wallahi sai ya karɓo miki wayarki. Dan ba zai yiwu ba, mun gaji da wannan abin da yake, abin da kalla yake mana a cikin gidan nan wallahi tallahi. Yi haƙuri ki daina kuka. Yi haƙuri daina kukan ishe wani ba na son kina kukan nan ta min da hankali yake, ki daina, da me zan ji? Da me kike so na ji? Ke fa nake gani nake jin sanyi a raina. Haba. Haba. Ki haba, ki daina kukan da Allah. Yi haƙuri.
Me yake faruwa?
Alhaji. Ita da kawunta ne.
Me ya faru?
Duka na ya ba abin da na masa kuma ya ƙwace min waya.
Ya ƙwace maki waya? A kan me?
Ba sani ba.
Alhaji kenan. Ai ba sai ta yi mishi wani abu ba. Wannan abu ne da muka riga muka saba a cikin gidan nan. Gaskiya wannan abu da kalla yake yi, gaskiya kamata ka ɗauki mataki a kai.
To wani mataki ne ban ɗauka ba a baya? Amma ki jira mai ido, akwai matakin da nake so ɗauka.
Yanzu saboda Allah, yanzu saboda Allah, dan yana da iko da ita, shi kenan duk abin da ya ga dama sai ya tarkato ya ce ita. Fi isbilillahi. Yanzu wannan ya kamata kenan. To ni ƙananka ne, ba na son a riƙa ɗaga murya a ce na ce wani abu a tsakaninka da ɗan uwanka Alhaji. Amma tunda Allah ya hore maka iya gwargwadon arziki kana da shi, kuma kana da gidaje ga sunan kala-kala a garin nan, ka samu guda ɗaya ka je ka mu koma can. Nan ba zan ce ka rabu da ɗan uwanka ba.
Wato a kullum babban guri na shine in ga cewa kin yi karatu domin ki zama mace mai amfani a rayuwa.
Don haka nake baki kulawa ta musamman, ba don wai kai ke kaɗai na haifa ba. Domin in sauke nauyin da Allah ya ɗora min, shi yasa nake so in baki tarbiyya kyakkyawa yadda ko bayan raina za ki alfahari da ni kuma ba za ki da na sani ba a zaman wannan duniya ba. Ki yi mana alƙawarin cewa za ki ilimi har ki zama wata aba a rayuwa.
Insha Allahu Abba, na maka alƙawari yadda kake so haka zan zama.
Saboda haka Hajara, sai ki zama shaida akan wannan magana da muka.
Insha Allahu Alhaji, zan zama mai biyayya gare ka.
Saboda haka ga gida ma na sai mata.
Gida fa?
Eh.
Gida Abba?
Ƙwarai kuwa gida.
Alhamdulillah.
Yawa, saboda haka na sai maki wannan gida ne don abu biyu. Shine kin ga ko za a iya sa 'yan haya a ciki, kuɗin hayan nan kya iya biyan kuɗin makaranta a duk lokacin da ya zama ni ba ni da halin da zan biya maki. Ko kuma lokacin da bana raye. Kuma na biyu, ko da aure kika yi mijinki bai da mahalli, kin ga kwa iya zama a ciki maimakon ku je ku ta yawon hayan nan.
Gaskiya.
Shine dalili da ya sa.
Alhaji, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Na gode Abba, Allah ya ƙara arziki.
Amin. Amin.
Allah ya sa ka fi haka.
Amin.
Na gode. Kuma ki taya ni godiya. Farida, kin karɓo kayan ɗinkin ki koya na makaranta daga wurin tela?
Na karɓo, har na kai su gida.
Yawwa, amma dai su za ki sa an jima mu tafi makaranta ko?
Ba su zan sa ba, ba yanzu nake so in sa su ba.
Me yasa?
Ko kawai.
To ki in banda abinki kina da sababbin kaya za ki je ki dinga sa tsofan kaya, ga shi kin karɓo kin kai gida ma ku. Da Allah ki sa an jima mu tafi da su, kin ji?
A'a. Kin ga Raliya. Kar ki damu, kawai ki ji da kanki. Kar ki damu, ba wani abu, ki ji da kanki kawai. Raliya?
Na?
Wata jita-jita na ji.
Ta me fa?
Ina so ki tabbatar min haka ne ko ƙarya ne. Na je makaranta na ji su Binta suna cewa wai abbanki ya sai miki gida. Haka ne ko kuma ƙarya ne?
Gaskiya ne.
Raliya?
Na'am, Farida.
Gida fa?
Gida Farida.
Amma Raliya kina ƴar ƙarama da ke, me zaki da gida za a sai miki gida yanzu?
A'a. Kawai dai ya siya min ne. Dama yau ma nake so na gaya miki. Kwana biyu kin ga baki shigo ba. A'a, Farida, zo mana. Farida.
Me aka miki? Me ya same ki? Wa taɓa min ke?
Umma yanzu dan tozartawa da rashin mutunci.
Dan Allah ki gaya min menene?
Umma, wai kawu Ahmadu ne ya sai wa Raliya gida.
Gida? Ke, Farida, ba na son maganar banza, ki gaya min gaskiya, da gaske ne an sayo Raliya gida?
Wallahi Umma, kin san ba zan miki ƙarya ba. Kuma Umma, dan tozartawa da rashin mutunci ba ta gaya mun ba sai a bakin duniya na ji. Yanzu Umma, duniya ya za ta dinga kallo na. Ba ni da komai.
Shiru, kwantar da hankalinki, yi shiru. Ya haƙuri, wannan kukan da kike yi ba ke ya kamata ki kukan nan ba, ni ya kamata in yi shi. Sakamakon saba mahaifina da ne na ƙi biyayya a gare shi. Da yanzu duk wannan abin arzikin da yake tahowa wajen mu zai zo da ni da ke. Na bijirewa maganarsa saboda kakaki da take ta ziga ni. Akan kuɗi ya fi komai. Ni kuma na ɗauka kamar zai tsina namun wani abu.
Umma, ashe ke kika jawo kanki, Umma. Ashe Umma ke kika ja ma kanki.
Ba ni ba ce, ƙaddarar ki ce da ta mahaifinki. Su suka canza min tsarin rayuwata. Kuma ke ma haka za ki haƙuri ki riƙe ta.
Umma, yanzu haka zan zauna, ƙawayena su yi ta mun gori. Ba ni da komai.
Kin san dai daga ni har mahaifinki ba wanda yake da kuɗin da zai iya saya miki gida. Amma idan ya zo, na san abin da zan ce masa.
Umma, zai amince ya sayi min gida?
Ba ni da tabbas akan haka.
Kawuna ne, wayo duniya. Ki haƙuri da ƴaƴan duniya, mai alƙawari in ya cika zai gama lafiya. Mu guje wa sharrin duniya, mu bar in ci a duniya. Komai mutuna idan ana yi Allah na nan, komai mu sani idan muna yi Allah na nan.
Harira, Harira, Harira.
Shi ne mai duniya da abin da ke ciki, shi ne ya yi lahira da abin da ke ciki, shi ne gwanin sakayya. Kawuna ne.
Ina malamin da kika ce min za ki iya zuwa gurinsa da safe?
Kana nufin ka amince?
Ni dai tambayar da ne miki kenan, za ki iya zuwa ko kuwa?
Me zai hana in je in dai har ka amince?
To ba abin da nake buƙata a rayuwata illa in mallaki dukiya Ahmad. Zan iya yin komai don mallake ta.
Yanzu na ji magana. Da ka zauna kana neman ka fige maka yanka mana kazar wuya mai ta figa.
Amma akwai sharaɗi guda ɗaya. Duk wahalar da na fuskanta ke ma za ki ɗanɗane ta.
Kai co, har yanzu da tsoron kenan.
Ba wai tsoro ba ne. Ba na son abin da zai zo ya dame ni ne. Ba na son shiga cikin damuwa. Ki duk tabbatar na shiga damuwa ki ma za ki shiga damuwa, wannan shine kawai.
To idan wannan kake gudu, ga mafita. Biyo ni zo mu je ɗaki.
Inna lillahi, jama'a taimake ni. Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya. Ban ya asarar ka. Mutumin kirki ka tafi.
Waye wannan?
Ahmadu ne.
Abba!
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mutumin kirki ya cika da imani. Mutumin kirki kenan. Abbanki mutumin kirki. Ya cika da imani.
Abba!
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barkanku. Na gajiya ya gida ya ƙarin haƙuri.
Alhamdulillah.
Sai Allah ya gafarta masa. Allah ya gafarta masa. Allah sai ya wuce.
Ana ba da. Malam, ni fa ina mamakin mutuwa alhajin nan.
Kamar yaya?
Anya ko wannan mutuwa ku ta Allah da Annabi ce?
To me kike nufi?
Ji ne maƙota fa suna ta yan tsaye gungumi fa.
Akan mutuwar?
Akan mutuwar da kuma wannan 'yar tasu. An ce ma ganin matar akai da ita.
Ai Umma, ni ma kafin fa ya mutu na shiga na gan shi yana karanta jarida.
Ganin ta akai da 'yar.
Ha. Ki dakata. Ni fa abin kamar mafarki nake jin sa kamar gaske. Ai ban san kina da tunani ba masu yanzu. Biri yayi kamar da mutum.
Kai baka ji a jikinka?
Ha. Haba ko da na ci. Wato in kika kalli zubin yarinyar gaba ɗaya bata ɗebo ruwan danginmu ba. Ba kamar Alhaji ba, ba kamar ni ba, ba kamar wani ma daga cikin danginmu na ƙauye ba ma. Kai!
Dama ga ta fara kamar kwanduwa. Ka ga ɗan uwanka baki ne.
Ai ba.
Wulak.
A wannan kake la'akari da wannan ai ta bakar tukunya tana fidda farin tuwo. Ai kai wannan ba matsala ba ne. Ina zuwa.
Kauna ne, wayo duniya. Ki haƙuri da ƴaƴan duniya.
Na uwarki. Ina tsaye kina zaune tashi. Gidanku ne? Har zaki wani sake jiki? Ke! Hajara! Hajara! Fito, fito, ai ba gidanku ba ne. Me kike a ɗakin da ba naki ba? Kin san dai cewa gidan nan ai ba naku ba ne, na gado ne kuma ni aka barwa gidan nan amana. Gadon sa na hannuna.
Kalla, kai da kanka kake faɗar wannan maganar? Haba kalla.
To ƙarya ƙarya ne?
Kana nufin ka ce min duk abin da Alhaji ya mallaka kai kake da gadonsa?
Ni ne na hakkina ne, ni ne ɗan uwansa.
Ita kuma 'yar tasa fa.
Yarwa! Wannan ce ƴar tasa?
Wayo duniya,
Ai dama na daɗe ina zargin anya ke kika je a yawace yawacen ki kika samo wannan yarinyar kika zo kika liƙa mata kika haife mata kika bar masa ita a gida. Kowa ya gani ce ya ga ai bai bata kama da shi ba gashi nan kamar ki ta yi ko da babanta can wani guri. Dan shegiyar za a zo a liƙa wa yayana a zo saboda ma so ake a samu kuɗi a ci dukiya to ya mutu ya bar min. Saboda haka ku haɗa ina ku ina ku bar min gida ba gidanku ba ne. Yawwa wannan shine kawai. In mutum ya ji shikenan in ba ku ji ba kuma mun kuma kun ji ba kwa ki gani ba a fita mun daga gida eh yawwa.
ƙauna ne, wayo duniya.
Wa ila Inna lillahi wa inna. Umma! Umma!
Ki haƙuri da ƴaƴan duniya. Mai alƙawari in ya cika zai gama lafiya. Mu guje wa sharrin duniya. Kawuna ne.
To ga ta, a nan za ta ci gaba da zama a hannunmu har iya abin da Allah ya kaddara a kanta. Ko mutuwa ko rayuwa dai gashi nan. Abin da nake so da ke, ba na so ki mata irin riƙon nan na sangartar da aka yi da iyayenta suka yi mata. Kuma kin san halina, kin fi kowa sanin halina, in kika yi ba daidai ba sai ranki ya ɓaci, sai na ci mutuncinki a gidan nan.
Na ɗauka ai da haka za su ba mata ido ana kallon ta kamar ɗanyen auduga.
A zuba mata ido? Wannan yarinyar zan zuba ido? Cap ijar. Ai wato ki tirsasa ta ki riƙe ta inda kike san ana matso mai a tsandauri, yadda ake matso mai a tsandauri, haka za ki mata.
Dama haka ne niyya, ko baka ce ba dama haka ne niyya.
Munafuka. To ni nan ba za ki min wannan sangartan da shashashin mahaifinki yi miki ba. Ni nan daka ki zan tirsasa ki in miki ɗan banzan duka.
Ai ina jin haushin yarinyar na irin yadda iyayenta suka sangarta ta.
Munafuka. Sai ana magana kina wani sunkuyi da kai sai ka ce munafuka. To bari ki ji. Ba wannan ba. Yarinya.
Na'am Abba.
Daga yau ɗakin ki za ki tashi ki bata. Za ta koma ɗaki kuma ki koma nata ɗakin.
To Abba.
Kuma tsinke ba za ki ɗauko a ɗakin ba. Hoda ko man shafawa ba za ki ɗauko ba. Saboda haka dangwale yaɓanki ki ban mata, shi za ta ci gaba da yaɓawa.
To Abba.
Eh, shi za ta ci gaba da yaɓa. Ina wayarki? Ina wayarki? Bawa ƴar uwarki. Bata! Farida, wannan ita ce wayar da za ki riƙa amfani da ita, riƙa kira ana WhatsApp da ita. Eh, yawwa.
Abba.
To ya kika gani?
Haka yayi.
To masha Allah. Ki je ki haɗa kayanki. Tashi wannan ki.
Kawuna ne. Wayo duniya.
Munafuka da iya kukan munafunci kuwa. Ta iya munafunci wannan yarinya. Akwai kukan munafunci. Kai.
Ai wannan hukunci yayi
Ƴan lele.
Abba.
kyau.
Kin san ta kan wayan nan? In ma baki sani ba ki tafi ƴan jagwal su koya miki.
To Abba.
Ki je farm center su koya miki.
Wallahi ni ban san kanta ba.
To Alhaji, wannan hukunci yayi kyau.
To.
Ya kuma maganar gadonta?
Na wannan yarinyar?
Yi.
Me naki a ciki? Kina da haki a ciki ne?
To daga tambaya?
A'a, ba na son irin wannan. Ba na son irin wannan.
To Allah ya baka haƙuri.
Amin. To ni yanzu zan fita.
To.
Yawwa. Yarinya.
Abba.
Zan fita.
To Abba.
Yawwa gidan Abba. Sai na dawo.
Kawuna
To a da lafiya.
Abba a da lafiya.
Allah ya sa.
Wayo duniya. Ki haƙuri da ƴaƴan duniya.
Zo mana. Kuma in fara shanawa.
Mai alƙawari in ya cika zai gama lafiya. Mu guje wa sharrin duniya. Mu bar ha'inci a duniya. Komai mutuna idan ana yi Allah na nan. Komai mu sani idan muna yi Allah na nan. Shi ne mai duniya da abin da ke ciki. Shi ne ya yi lahira da abin da ke ciki. Shi ne gwanin sakayya. Kawuna ne. Kawuna ne. Wayo duniya. Ki haƙuri da ƴaƴan duniya. Mai alƙawari in ya cika zai gama lafiya. Mu guje wa sharrin duniya. Mu bar ha'inci a duniya.
Raliya? Raliya! Har kin Samu hutu haka? To sai a tashi a je a yi wa Umma wanki ko?
Wanki? Ke me yasa ba za ki mata wankin ba?
Kin san me kike faɗa kuwa? Umma! Umma!
Me haka?
Umma kin ga wai Raliya ce na ce ta je ta miki wanki, wai ni zan ɗau wankin ki in yi.
Ke, matsamin ki ne. Ke Raliya, ki fitar ga ido na a rufe ina fa gaya miki. Ki mai da hankalinki a cikin gidan nan. Farida sa'a ki ce? To tashi je ki wankin nan yanzu. Ko ba ki ji ba ne?
Umma ita ta ɗauka hutu ne ya kawo ta gidan nan.
Ki zauna hakushin.
To wuya.
Farida, ki saki jikinki a gidan nan ki barraje ko ba ki ji ba ne?
To Umma.
Allah ya kashe ya bamu. Ki saki jikinki ki zauna sosai zauna.
Umma a zaune nake. Umma yanzu ta fara kuka. Kuka fa take.
Fitsari kai kukan jini. Ai bata ga komai ba tukunna. Da ita ce a ga wani uwarta.
Haɗe ta Umma.
Kauna ne wayo duniya. Ki haƙuri da ƴaƴan duniya. Mai alƙawari in ya cika zai gama lafiya. Mu guje wa sharrin duniya. Mu bar in ci a duniya. Komai mutuna idan ana yi Allah na nan. Komai mu sani idan muna yi Allah na nan. Shi ne mai duniya da abin da ke ciki. Shi ne ya yi lahira da abin da ke ciki. Shi ne gwanin sakayya. Kawuna ne.
Farida, yanzu abin da kike min yana dacewa?
Ina jin ki.
Kar ki manta wannan rayuwar da muke kamar rayuwar sauro ce. In yau kai ne, gobe ba kai ba ne ba. Ni dai na san iyayena sun riga sun rasu. Ba kya tunanin ke ma za ki iya rasa naki? To ya za ki yi kenan?
Raliya, kin san ko me kike faɗa? Kina nufin idan naki iyayen sun yi mutuwar kasko ni ma nawa za su yi? To ƙarya ne Raliya, ki canza tunani. Mu namu jin daɗin dawwamamme ne. Jin daɗin mu ba zai taɓa yankewa ba Raliya.
Kar ki manta fa ni ƴar uwarki ce. Yau ni kika mara Farida? Umma. Umma. Umma dan Allah ki taimaka min yunwa nake ji. Umma, wallahi ji nake kamar.
Hai, haba. Ba taɓa ganin irin wannan mai ta haka? Daga aje abinci shi kenan kuma kin taho?
To ba zan ba da abincin ba, tunda ba tsohon ki ne sai abincin nan ba. Kuma idan kin ga ba ki iya ba, ki tafi ki je ki karuwanci ki ci da kanki.
Abba. Baba. Baba.
Lafiya? Na ce lafiya kika zo kika tsatsare ni ido kamar wata mujiya?
Dama bani da lafiya ne. Yau wajen kwana 3. Shine na ce a cikin wannan kuɗin kaɗan bani wani abu in je in ga likita ko zai gano me ke damuna.
Cikin kuɗin ki? Wato mahaifinki ya ban mun kuɗi ne ya ce in baki ko kuwa? Dan da ki mun shari ki ja mun magana a gari ko? A ce ya ban yi mun wata tsiya to ba abin da yi mun. Ba ko kwabanki a guri na. Ke dai kawai ki ce kwaɗayin ki kin gano ina cin nama kin zo to ƙarya kike ba za ki ci nama ba. Ba zan baki ba. Tashi ban guri. Tashi. Kun ƙara maki. A daga kuɗin gadon zan baki ki je asibiti. Asibiti ba kika ce.
Kauna ne wayo duniya. Ki haƙuri da ƴaƴan duniya. Mai alƙawari in ya cika zai gama lafiya.
Alaikum salam.
Mu guje wa sharrin duniya.
Sannu da zuwa.
Mu bar ha'inci a duniya.
Ina kuma ka samo alewa haka da goro?
Ina wannan 'yar marasa mutuncin take?
Tana ciki.
Ina Farida? Kira min ita.
Farida. Farida.
Na'am Umma.
Ki zo in ji abbanki.
Yar baba. Je kira yarinyar nan mara mutuncin nan.
Raliya?
Eh, ita ɗin. Akwai wata mara mutunci ne in ba ita ba? A'a. Ita za ki kira.
Na tambaye ka ina ka samu wannan alewar haka da goro baka ban amsa ba.
Ke yawwa. Zo nan. Wannan alewar ɗaurin auren ki ce. Saboda haka na ba da ke sadaka a can inda muke ɗan haɗuwa muke hira.
Amma wani irin hukunci mai tsauri haka?
Yar baba, na ba da ita sadaka.
Abba. Sadaka Abba?
Eh.
Amma kuma malam ko shawara?
Da ba zan yi shawarar. Mijin nan naki na aura miki shine ki zauna da shi ko kina son sa ko ba kya son sa. Ballantana ma haka za ki haƙura dole ki zauna da shi. Kuma gobe ki shirya tafiya gidan mijinki wanda na zaɓa miki a matsayin mijinki da za ku zauna tare da shi daga nan har illa ma sha Allah. Ko kina son sa ko ba kya son sa dole ma ki je ki zauna da shi.
Wayo duniya.
Saka ki je ki harhaɗa kayanki da yan tsummokaranki da kike son za ki haɗa ki haɗa. Tashi!
Kauna ne. Wayo duniya. Ki haƙuri da ƴaƴan duniya. Mai alƙawari in ya cika zai gama lafiya. Mu guje wa sharrin duniya.
Gaskiya malam bai kamata ka yanke wannan hukuncin ba haka.
Ke karɓa alewar nan kin ji. Za ki karɓa ne ko ba za ki karɓa ba? Kuma Abin da nake so ki gane daga yau ba suna na malam ba, suna na Alhaji Kalla. Eh, Kalla Musa ba. Alhaji Kalla Musa. Eh, Kalla nake. Yawa in yarinya Kalla nake daga yau ko?
Abba?
Kawuna ne, wayo duniya.
Alhaji Kalla.
Ki haƙuri da ƴaƴan duniya. Mai alƙawari in ya cika zai gama lafiya. Mu guje wa sharrin duniya. Mu bar ha'inci a duniya. Komai mutuna idan ana yi Allah na nan. Komai mu sani idan muna yi Allah na nan. Shi ne mai duniya da abin da ke ciki. Shi ne ya yi lahira da abin da ke ciki. Shi ne gwanin sakayya.